Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Daka kashi na 8. Ya ce, "To yaushe za ku fara?" Ya ce, "Yau." Ya ce, "Yau kuma?" Ɗan Iya ya yi tsaki ya ce, "To me zai hana? Bashi kake bin mu? In ba za ka iya ba, ba ni kuɗina, domin ba na son takura. Ga kuɗina." Ko ka Abdul ko ƙara tura kuɗin yake yi cikin aljihu ya ce, "Babu damuwa." Mamaki ne ya kama Sule, amma kuma ba abin mamaki ba ne in ya tuna kaɗan kenan daga aikin Ɗan Iya. Kaɗan kenan daga aikin Ɗan Iya. Ya san zuwa Ɗan Iya shagon zai sa Abdul babban asara, domin sai ya yi asarar abin da ya ba shi. Abin da ma ya fi 14,000 ya ba su. Ɗan Iya ya cika. A shagon suka tambayi wani yaro inda za su samu ɗaki mai sauƙin kuɗi. Yaron ya ce babu, sai dai shago nan kusa da mu, amma 'yan cirani ne suke zama. Ya ce to okay. Ya ce okay, nawa ne? Ya ce 1,000 duk wata. Ana tashi a shagon yaro ya kai su gidan mai shagon suka karɓa. Bayan sun huta sun yi wanka, domin akwai ɗan ƙaramin bayi a wajen wanda wasu masu shagunan ke ɗan zagawa. Fitowa suka yi suka taka inda za su sami abinci. Sule ya ce, "Ɗan Iya, ban gane ba, mu dai muka zo garkuwa, me ya haɗa mu da shagon tela?" Ɗan Iya ya ce, "Ai don kar a yi zargin mu, za mu koyi ɗinki, kuma ka san an faɗa wa Iya abin da zai kawo ni kenan, kuma wata 4 ta bani in koyi ɗinki. Kaga ai dole ne na koyi ɗinki, ba dare babu rana aiki za mu. Da daddare ma samu lokacin yin aikinmu." Dariya Sule ya yi ya ce, "Wuyanka na ja, amma ina tausayawa wannan shagon namu, ogan namu, domin bai san halinka ba ne ya karɓe ka." Ko kula shi bai yi ba, suka siya abinci suka koma. A ɓangaren Iman ko Hajiya sai tatsarta take yi da dabara. Iman ne ta fito cikin baƙin jallabiya, ta yi masifar yin kyau. Ta yi rolling da jan mayafi da filet ja, takalmi, sai farin medical glass da ke idonta. Saukowa ta yi da handbag. Ahmad na ganinta ya taso ya rungume ta tare da cewa, "Sis, kin yi kyau." "Sai ina kuma?" Ɗan ture shi ta yi cikin dabara ta ce, "Yes, yanzu zan tafi school, ina da lecture. Ina da abubuwan da zan yi yau." Ta ƙare maganar tana murmushi. "Okay, ko na kai ki ne?" Ta ce, "No, ga motata, zan iya tafiya da kaina." Har za ta tafi ta ji muryar Ummi ta ce, "Baby, kar ki ce min har za ki tafi ke ma ba tare da kin yi breakfast ba." Ta ce, "No Umma, I am late." Umma ta ce, "No, dole ki ci abinci domin ba zan bar ki da yunwa ba." Za ta yi magana ta katse ta ta ce, "Dole fa sai kin ci abinci." Dawowa ta yi ta zauna tana turo baki, sai shagwaɓa take yi wa Umma. Murmushi Umma ta yi ta fara zuba mata abinci. Shinkafa ne da Irish da egg da ƙwai da tea. Ba wani abinci ta ci ba, ta ce ta ƙoshi. "Umma, bari in je kar na makara." Ta ce, "Okay." Murmushi ta yi don ta gane me Umman ke nufi. Dawowa ta yi ta yi mata kiss a goshi sannan ta bar gidan tana murna Allah ya ba ta Umma mai son ta. Tana fita Umma ta bi ƙofar da harara tare da sakin ajiyar zuciya. Ahmad ya ce, "Umma, wallahi kin gama siya zuciyarta." Dariya ta yi ta ce, "Sha sha sha, baka tunanin za ta gane domin yanayin da kake nuna mata kana yawan kusantar ta. Bai kamata ba." Ya ce, "Umma, wallahi na matsu ne in ji ta a tare da ni." Umma ta ce, "Yanzu lokaci ne da za mu raba ta da dukiyarta, ba lokacin shirmenka ba. Bari in mun ci nasara sai ka yi yanda kake so da ita." Ya ce, "Don Allah Umma?" Ta ce, "Sosai." Ta ce, "Yanzu bari in haɗa plan. Yanzu zan kira Barista Abdullahi." Ta ƙara magana tare da ƙoƙarin kiran lambar shi. Bugu biyu ya ɗauka ta ce, "Ka zo yanzu da takardun bill." Barista Abdullahi da ke breakfast da iyalan shi sanda gaban shi ya faɗi. Ya ce, "Mami ta ce Menene kuma? Ya ce, "Wannan hatsabibiyar matar ne ta kira ni wai in zo da takardun kwafi ɗin bill ɗin." Ta ce, "Wannan matar an yi 'yar iska da masifa." Yanzu duk da irin ƙaunar da Iman ke nuna mata da ɗawainiya da suke yi da ita da agolanta ba za su haƙura ba. Ya ce, "Zuciyarta babu kyau." Ta ce, "Wallahi." Ta ce, "Me zai hana ta zo mu zauna tare har sai an kore su tukunna? Ai ba gidan ubansu ba ne." Ya ce, "Iman ba za ta yarda ba. Hajiya ta gama siyan Iman ta an kore su a gidan zai jawo wa Iman matsala. Ƙila ma ta rasa ranta. Ba na so ta rasa ranta. Ba na so na yi kuskuren da na yi a kan ɗan uwanta Marwa. Ga shi ya shiga duniya babu wanda ya san inda yake. Hajiya Turai muguwar matsala ce." Mami ta ce, "Allah ya kawo maganinta." Ya ce, "Amin dai." Da misalin ƙarfe 8:30 ya isa gidan Iman. A falo ya tarar da Ummi ta yi drinks a hannunta tana sha. Gaishe ta ya yi. Ba tare da ta amsa ba ta ce, "Zauna. So nake mu yi magana a kan inda za a yi transfer dukiyar shegiyar yarinyar nan zuwa sunana." Ya ce, "Hajiya, kamar inda na faɗa miki ne, Abbanta kafin ya bar duniya ya ajiye wasiyya akan sai ta yi aure za ta iya canja komai na dukiyarta. Bayan ya yi rubutu ya kuma yi bidiyo. Kin ga babu dama, ba mu da ikon canja haka." Ta ce, "To meye shawararka?" Ya ce, "Shawara na shine mu yi mata aure da wanda zai yi maganar mu, in dai za mu samu juyawar, za mu samu yanda za mu juya ta yanda muke so." Ta ce, "Wannan hanyar ma tana da kyau, amma wa za mu zaɓa?" Ya ce, "To me zai hana a haɗa ta da Ahmad?" Ya ƙare maganar cikin faɗuwar gaba don bai san ta yanda ɗan ya faɗa ne kawai don kar ta yi zarginsa. Ta ce, "No, Ahmad ba shi da hankali. Na lura yana yawan so ya kusance ta. Zai iya mana ba daidai ba." Ya ce, "Haka ne." Ta ce, "Na bar komai a hannunka." Ya ce, "Me zai sa in yaudare ki bayan ni ma za a ba ni kaso 10 a cikin dukiyar nan? Ai ni ma so nake mu yi nasara." Ta ce, "Za ka iya tafiya." Yana fita ta ɗauki wayarta ta kalla ko za a kira ta, kira ya shigo, amma shiru, ba wanda ya kirawo ta. Wannan yaron har yanzu bai kira ni ba. Ihsan ne ta shigo ta ce, "Ummi, ya ne?" Ta ce, "Ƙalau, daga ina?" Ta ce, "Wallahi gurin birthday party na je gurin wata ƙawata." Ummi ta ce, "Amma ba ki sallame ni ba?" Ta ce, "Ai ga shi na dawo, ina 'yarki?" Ta ce, "Ta tafi makaranta." Taɓe baki Ihsan ta yi ta ce, "Wai yaushe za a gama da ita ne?" Umma ta ce, "And so." Ihsan ta ce, "Zan shiga in huta." Ummi ta ce, "Oh, okay." Ahmad ne ya shigo da budurwa ya shige part ɗin shi bayan Ummi ta yi mai gargaɗi duk abin zai yi ya yi da wuri ya kafin Iman ta dawo. Kira ne ya shigo wayarta, ta kalli wayar tare da sakin murmushi ganin wannan yaron ne ya kira. Picking ɗaukar wayar ta yi. Ta ce, "Mu haɗu a hotel," ta katse wayar. A ɓangaren Iman ko ƙarfe 8 ta isa makaranta, a gurguje ta shiga aji. Tana zuwa aji ta tarar da student a zaune. Ƙarfe 8 na bugawa ta kalli ƙofar aji ta fara musu lecture. Sai dai fa duk wanda ta ji ya yi magana sai ta kore shi wajen sanin ba ta ɗaukar raini a gurin ɗalibai. Tana gamawa ta rubuta test ta fara musu bayani da test suka yi kafin suka sai da suka gama test ɗin suka bar ajin. A jikin mota ta jingina a ƙofa. A haka ƙawarta Ilham ta same ta suka fara hira. Wace ce Iman? Iman Shehu Isa. Iman Shehu Isa shine cikakken sunayen. Ya ce ga Alhaji Shehu Isa Mai Naira, attajiri ne domin kaf Afirka ba wanda ya kai shi kuɗi. Su biyu mahaifinta suka haifa, da ita da ƙaninta Marwa. Iman sun taso cikin gata da soyayyar iyaye. Abban Iman cikakken Abban Iman cikakken Bakori ne ɗan Niger State, amma baya samun zaman kasancewar zaman ƙasashe sun mai yawa. Mahaifiyarta kuma 'yar Cameroon ne. Tunda ta haifi Marwa haihuwa ya tsaya mata, kuma shi yana son ƙari domin a ganin shi irin wannan dukiya gwamma ya tarawa yaransa da zuri'arsa. Hajiya Fatima bata nuna damuwa ba, ita ma ta bashi shawarar ya ƙara aure. Ai kuwa ya yanke shawarar ƙara aure, nan ya sa abokananshi su fara mai cigiyar bazawara. A lokacin da ya ƙara aure Iman na da shekara 25, Marwa kuma na da shekara 3. Shi ya sa ma ya yanke shawarar aure bazawara don baya son auren sa'arsa kuma baya son ya auri sa'ar 'yarshi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa shi da Hajiya Turai, bazawara da mijinta ya rasu ya barta da yara biyu, Ahmad da Isa. Babu ɓata lokaci aka ɗaura auren. Lokacin da aka yi auren Iman na London tana karatu, Marwa kuma na Indiya. Bayan Iman ta gama karatu ta dawo, kawai sai ta tarar da Abbanta ya ƙara aure. Da farko ta so ta tada daru, amma ganin Umman nata da Ummi suna zaman lafiya ya sa ta yi shiru. Kullum Umminta cikin nasiha take akan ta zama mai haƙuri da girmama na gaba da ita, ta ɗauki Ummi kamar mahaifiyarta domin ta haife. A hankali shekaru suna ƙara tafiya, a hankali kuma shaƙuwa ta fara shiga tsakanin Ummi da Iman, wanda banda Allah Ummi ke kula ta ba tana yi bane don cikar burinta. Ummi na ƙoƙarin nuna wa Iman so har Iman ta kwashe kayanta ta koma part ɗinta. A lokacin da Iman ke da shekara 26, samari suka fara neman aurenta, sai dai an tsaida magana kwana biyu a ji shiru, wanda duk aikin Ummi ne, ita ke shiga da fice akan maganar auren da ruguza shi. A hankali mugayen halayenta ya fara bayyana, Abba ya fara ganewa domin ya gane dukiyar shi take so. Kuma gashi bata samu ciki ba, duk da ita ma tana son ta haihu amma ba a yi wa Allah shishshigi. Wannan shine kuskuren da Abba ya aikata. Ganin abin na ta ƙaruwa take yi, ta fara ƙoƙarin sanin yaya sirrin kasuwancinsa yake. Haka ya sa shi saurin rubuta wasiya, wanda lauyan shi Alhaji Abdullahi shi ya yi komai da wasu lauyoyin.